وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ina maimaita cewa mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Ma maganar da zan yi takaitacciya ce. Zan yi magana ne akan masallaci. Masallaci, wato abinda ake lura, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta nusar da mu cewa akan fara raye zukata kafin kuma a yi masallaci. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai shar'anta sallah ba, bai shar'anta hajji ba da azumi sai da ya dasa imani a cikin zukatan sabon Annabi alaihi salam. To in aka dasa imanin, to idan aka yi masallacin to shine zai tafi. Sai da imani ake tafi da masallaci. Bigire na duniya ga baki ɗaya, Annabi alaihi salam ya gaya mana khairu biqa'il ardi masajiduha, fifitan bigirai a doron ƙasa su ne masallatai. To ko ba mai raya masallaci sai mai imani. To da haka masallaci, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, duk wanda ya gina masallaci ko da daidai da gurbin da tsadar gamba take saka kwai, ita ce kaɗa, tsuntsuwa ce, ko daidai da girman wannan mutum ya yi saboda Allah, to Ubangiji sai ya gina masa gida a aljanna. To shi masallaci idan aka yi shi yana da saƙo da abubuwan da ake nema a gurinsa. Da farko ana gina masallaci ne li'iqamati zikirillahi, saboda tsaye da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Wajen ambatan Allah nan da ake yi, farkon abin da ya fi kowanne shine tsaye da sallah. In an gina shi an fitar da alƙiblarsa, wanda alƙibla iri-iri ce. Akwai ƙiblatu ainin, akwai ƙiblatu ƙada'in, akwai ƙiblatu ijtihad. Kasi takwas ce, amma ukun kawai zan faɗa. Ƙiblatu ainin ita ce ɗakin Ka'aba, wanda duk yake garin Makka ya san kawai daga unguwarsu ga inda zai kalli Ka'aba. Wannan gidigat kenan. Ƙiblatu ƙada'in ita ce yanke take ba mai shakku, ita ce ta Madina, an tabbatar Jibrilu ne tsaye da gurin. To sai ƙiblatu ijtihad ita ce wanda masana suke kirdado a ƙasashen da ba irin wannan ba. Wato akwai ƙiblatu ijma, ita ce wadda sahabbai suka irin su Kairawan, sabon Annaba suka ce sun yi ittifaki nan ne alƙibla. To sai ta ijtihadi ita ce ta huɗu, wadda masana za su tsaya kuma ne ya kalla ya ce to nan a saninsa da yanayi na duniya nan ne alƙibla. To aka fidda alƙibla ta tashi, to an samar da abin da ake buƙata. To gashi an yi masallaci an fitar da alƙiblarsa. To abin da ake buƙata raya shi da sallah. Raya shi da sallah kuma sallah ba za ta yiwu ba sai kuma an yi ilimi, an fahimci yadda za a yi sallar. Sannan kuma an yi ƙoƙari an samar da sarkin masallaci. Shi kuma sarkin masallaci da talakawansa su kuma za su biyayya ne ga sarkin sallah. Sarkin masallaci shine liman, mamu su ne masu biyayya, sarkin sallah shine lokaci. To dole ne da liman da jama'arsa sai sun jirayi lokaci ya yi sannan a yi. Idan lokacin bai yi ba suka yi, to an samu matsala. To sai kuma amintacce shine ladan. Shi ladan mu'tamanun, abin amincewa ne. Idan ya kiran sallah kowa zai miƙa wuya.
Naka shi ladan yana da amana a wuyansa mai nauyi, wanda ake buƙatar ya zama ya tabbatar da lokaci yana yi da dukkan sallolin nan guda biyar. Kar kuma ladan ya zama ɗan anshin shata, waɗansu mutane su dinga juya shi lokaci bai ce ladan kawai kiran sallah mu samu mai huta. Shi amintacce ne, in yi kiran sallah kowa zai yadda. Saboda haka ladan zai ƙoƙari ya kiyaye. Sannan kiran sallan nan akwai buƙatar a kiyaye lafazin kiran sallar, wanda za a dinga furta su daidai, wanda za su zama saƙon da yake cikin kiran sallar na tabbatar da tauhidi wannan yana ciki. Idan aka kuskure sai a waye gari saƙon da yake cikin kiran sallah baya kaiwa. Wani lokacin mutum ya zo ce ashhadu, to a wajen ashhadu Allah ilaha illallah mai kuwa ce na shaida, sai zama tambaya yake yi, shin kwa na shaida? Dan da ya je ce ashhadu shikenan, ya ce mace shin kwa na shaida Allah ɗaya ne, kaga ya tashi daga abin da ake nufi. To sannan a kula da wayannan dai lafazan na kiran sallah, kuma a kula da lokacin da ake kiran sallah ɗin. Sannan kuma ladan ya tsaya akan iya kiran sallar a lokacin zai magana a loud speakersa. Idan zai bismillah kar ya yi ta a loudspeaker. Za a hana shi bismillah ba, amma kar ya yi ta a loudspeaker saboda masu sauraro da kuma yara za su iya fahimtar wani abu daban. Sannan in ya kammala kiran sallar, wannan addu'o'i da ake alama rabba hazi da wata tama ya daina yin ta a lasifika. Dan na zaune a gida yara suka ce da ni, a an canza kiran sallah ne? Sai mamaki ce an canza kiran sallah dai suka kewaye ni, na ce wani irin kiran sallah aka canja? Suka ce bayan an gama sun je a cikin kiran sallar ladai na ce alamar rabba hazi da wata ta mati wa salatar ka'ima, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kaga an samu matsala kenan. Ya tsaya iya wannan waccan addu'ar a ɓoye zai yi, domin kada wani ya ɗauka ko ya sabon tuba ko yara su ɗauka haka ne, to sai a samu saɓani ko matsala. Saboda haka a kiyaye addu'o'in da za a idar da kiran sallah ya zamana a asirce ladan zai dinga yin su, kai ya yi su a fili. Wannan shi dangane da ladan kenan. Sai kuma liman. Annabi alaihi salamu ya gaya mana ladan in ya shekara 40 yana kiran sallah to ya gama samun babban rabo. Kuma kiyama in ta tashi a duwalun nasi a nakan su suka fi kowa tsawon wuya a filin kiyama, wani wata girmamawa ce. Amma shi liman ma'utamanun, ai shi daminun, liman damini ne, mai ɗaukar nauyi ne. Shi shekarun da zai yana limancin bai kai na ladan ba, shekara 10 ne da kaɗan shi kenan ya ‘yantu shi ma. Amma damin, ita kalmar daminu takan ɗauki ma'ana biyu. Takan ɗauki cewa liman ya ɗauke wa mamu waɗansu kusakurai da za su iya yi, shine ma'anar daminun. Idan mutum ya yi wani kuskure wanda zai iya sajada ƙabli ko ba'adi, in yana tare da liman shi ke na liman ya ɗauke masa. Sai dai abin da ya shafi farilla ne daga cikin rukunan sallah, nan ne liman ba zai ɗauke masa ba. Amma wayannan liman ya ɗauke masa, yana ɗaukan daminun, yana ɗaukan wannan. Sannan daminin yana ɗaukan idan liman ya sakaci ya rikita sallar, to shi zai biya kowa gobe alƙiyama. Haka liman sai ya taka tsantsan wajen harkar sallah. Sannan ya kiyaye sallar nan ya zama tsayi da ita ake yi, an tabbatar lokacinta ya yi. Sannan kuma aka zo sallar nan a nitse ake buƙatar a yi ta. In aka yi ta a nitse ta zama tsaye da sallah, to shine za ta yi aikin da ake so, ta naha anil fashai wal munkari, sai ta gyara al'umma gabaki ɗaya. Sannan daga cikin iqamatu zikirillahi, in an yi tsaye da sallah ta tsaya, to liman ɗin yana da kyau ya dinga nusar da mutane hukunce-hukuncen tsarki, tsarki da ake a banɗaki. Akwai lokacin na taɓa yin lakca a wata ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma ya zo ya ce yana so na yi lakca a kan me zan yi, sai na ce a kan tsarki. Sai ce ya yadda. Sai jama'a suka dinga ca, yau so za a yi lakca a kan tsarki. Sai na je ƙaramar hukumar, suka cika duk manyan suka haɗu, na yi lakca a kan tsarki. Sai da na gama aka yi tambayoyi, za a tashi sai wani dattijo ya girmi kowa a gurin, sai ce yana da magana.
Sai aka ba shi dama, sai ce shugaban karamar hukuma, Allah ya maka albarka, na haura 70 amma ban san yadda ake tsarki ba sai yau. To da haka liman ya ƙoƙarin nusar da mutane harkar tsarki ɗin nan. Sannan in sun yi tsarki na jikinsu, tsarki na tufafi, to sai ko masallacin a kiyaye tsaftar masallaci. Kar a dinga yin bawali a cikin masallaci ko a jikin masallaci inda ba gurin da aka ware ba. Kar a dinga barin datti a jikin masallaci, domin duk wanda bai iya kiyaye haƙƙin masallaci ba, ba zai iya samun fada gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda ko bai samu fada gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ba zai iya samun fada gurin Allah ba. Amma mutum ya koyi ladabin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Annabi alaihi salam shi zai riƙe hannun mutum ya masa jagora har zuwa fadar Allah subhanahu wata'ala fi maq'adi sirqin inda malikin muqtadir. To amin. Shi masallaci tsaftarsa ana buƙata da kyau da gaske. Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu cewa yin kaki a tofar a masallaci babban abu ne marar daɗi. Ya ga kaki alaihi salam a jikin bangon masallaci, alaihi salam ya sa kataura ya goge, ya goge, ya goge, ya goge alaihi salam. Bayan ya goge alaihi salamu, sai da ya ɗebo ruwa ya sake zuba alaihi salam ya wanke. Bayan ya wanke da ruwan, ya ɗauko rigarsa mai alfarma mai albarka ya goge. To tun daga ran da iya wannan, kowa ya san masallaci ba abin wasa ba ne, kuma kiyaye shi ba ƙanƙanin abu ba ne. Wani bawan Allah da ya rubuta wa'yansu littattafai, ya kamata ni ma na je na gaisa da shi na ga irin hidimarsa. Sai ya hawo doki ya taho wannan gari, yana zuwa sai ya tarha an yi wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar kasuwa a kusa da masallacin, saboda yawancin jama'a da suke ta zuwa da gari-gari, sai aka fadda wata ƴar kasuwa, kowa na ta ciniki. Yana zuwa ya ɗaure dokinsa, yana leƙa ƙofar masallaci sai ya da baya, sai ce ab kash, aka ce wali ne. Sai jama'a suka taso, he wannan ya za ka ce? Sai ce a ya ce ai daga leƙawa ta sai na ga kaki an tofa shi jikin bangon masallaci, kuma bai kankare ba, bai wanke ba. Me wannan bai san ladabin zama da Annabi alaihi salam. Sai ya san wannan kiyaye alfarma Annabi sai na kiyaye alfarma masallaci, sannan zai iya zama dan fada. In ya zama dan fada, sannan za a iya shigar da shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan har abada ba zai zama wali ba, saboda wannan abin da ya bari a jikin masallaci. Saboda haka cin abin da ake buƙata tsaftar masallaci ciki da ba a gyara. Sannan fitila a kula, ko kaka kwai aka ga ya mutu a yi maza a mayar. Saboda wanda ya fara kunna fitila masallacin Annabi alaihi mai alfarma shine Tamimu ibn Aus Dari radiyallahu anhu. Ya zo ya kunna fitila mace a masallaci. Annabi alaihi da ya shigo da daddare ce, a yau waye ya kunna fitila a masallacin nan? Sai ce nawwarallahu qabrahu, Allah haska kabarinsa, shike na gama cin riba. To wannan haka ake yi, a kula shimfiɗan masallaci a tsaftace, bangon masallaci a tsaftace, fitilu a tabbatar, sannan kuma bayansa duk a gyara, sannan a kula da yin sallah. Sannan daga cikin risalar masallaci, saƙonsa, shi masallaci kamar nefa yake, abinda janareto ba zai ɗauka ba to nefa ce za ta ɗauka. Duk wani gida da duk tarbiyyar da za a yi, mazaunin janareto yake, amma masallaci shine nefa. Saƙonsa in ya fita duk gidajen da suka ya shiga to za fi tasiri. Saka ake buƙatar masallaci ya kiyaye risalarsa. Risalar nan wajen tarbiyyar al'umma Annabi alaihi salatu wassalam da ɗora ta akan daidai, musamman wannan zamani namu wanda aka waye gari babban abin da ya dame mu mafi girma shine ƙarancin ganin girma. Ganin girman Allah ya yi kaɗan, ganin girman manzo Allah sallama ya yi kaɗan, ganin girman musulunci ya kaɗan, ganin girman shugabanni ya kaɗan, ganin girman iyaye ya kaɗan, ganin girman na gaba ya kaɗan. To masallaci shi zai wannan risala ta raya wannan abun a cikin Zukatan mutane zama akwai darasai wanda zai zama ana yi, wanda za a dinga isar da saƙo da jawabai da za a dinga samu ɗan lokatai haka idan an yi sallah an gama a dinga gabatarwa, wanda abin zai dinga shiga cikin al'umma. To yana daga cikin risalar masallaci isar da saƙo da ilmantar da jama'a wato akan abin da ya shafi musulunci. Haka kuma wani abu ya tasowa musulmi ana buƙatar tattaunawa da yin shawara ta al'umma, to masallatan unguwa nan ne gurin za a haɗu a tattauna a samu wata matsaya ta alheri wadda za ta zama alheri ga jama'a. Wannan su ne ɗan abubuwan da nake so in ce. Amma a ƙarshe shi masallaci kan ɗaki ne sai da kama-kama, dole sai kowa da kowa ya ba da gudunmawarsa tsakani da Allah. To an yi wannan shine abin zai tafi. Saboda haka maganar da baba ya faɗa a farko cewa mu al'umma annabi ne alaihi salam kuma al'umma mai ƙaunar juna, to a bayanan da ake da kuma haɗuwar mu a nan ta tabbatar mana da haka. Domin duk inda ka kalle mu dan ƙaunar juna ce da zumunci duk ya haɗa mu. Tun na iyaye da kakanni haka ake daɗa tafiya, kuma aka zo ga wannan lokaci aka tsara wannan. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukin sarki tun daga farkon kafa wannan masallaci har zuwa yau, duk wanda ya fada wata gudunmawa ko da ta farin ciki ce a zuciyarsa, Allah ka yi masa sakamako da gidan aljanna. Sannan muna ƙara jaddada godiya ga mai girma Galadima. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ja da rai, Allah ya masa jagora, Allah ya wa gidan nasu albarka, ya saka masa da alheri. Magabatan da suka riga mu gidan gaskiya na wannan gida, Allah ya musu gafara, Allah ya saka masa da alheri. Duk wani abu da zai zama na alheri a fage baya ƙasa a gwiwa, shi yake mana jagora. Da wanda ya taso na gidaje, na fitinu, na waye, lokacin da yake kashewa ma ba wanda ya sani. Saboda haka Allah ya saka da alheri, Allah ya tsawaita rai, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya biya buƙatu na zahiri da na baɗini. Wanda da ya taru a nan gurin Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya sake maimaita wannan na taro makamancin haka. Yau an yi wannan muna da rai, kuma Allah ya sa muna da ikon sake ganin wani wanda yake mai nauyi irin haka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Saka.